Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku, sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Nazir wallafar Jamila Umar. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan fitar Saude daga gidan Sallau ya yi hanzari ya shiga ɗakinsa ya ɗauko fartanya, inda ya nufi inda ya ga Saude ta yi haƙa, ya haƙo layan nan ya sa mata wuta yana faɗin, "Allah ka raba mu da sharrin mutane. Yanzu ita Hajiya me ta yi wa wannan matar haka?" Ganin bai da amsar wannan tambayar ya sa ya tattara tokar ya zuba a bola. Ya koma ya zauna ya ci gaba da aikinsa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Saude kuwa tana fitowa tasha ta yi ta haye motar Zaria, ranta fes, saboda gani take kamar komai ya ƙare. Nusaiba cike da ƙwarewa take driving har ta ƙarasa gidan rediyo. Ko da mai gadi ya buɗe mata gate ta silala ciki, ta yi parking, ta fito cike da takun nutsuwa. Mutane sai kallonta suke cike da mamaki da burgewa. Waɗanda ba sa iya gani su ƙyale suna ta yi mata fatan alkhairi da kuma cewa ina nasu kayan bikin. Dariya kawai take musu tana cewa duk mai so sai dai ya je gidanta ya karɓa. Ofis ɗin manaja ta fara zuwa, wanda sai da ya sake murza idonsa da ya ganta. Shi wai bai yarda ita ba ce. Dariya ce ta kama Nusaiba, manaja ya ce, "Menene haka Nusaiba? Ko dai mafarki nake?" Nusaiba ta ce, "Ba mafarki ba ne, da gaske na dawo bakin aiki na yallaɓai. Fatan ana maraba da ni." Cikin rawar baki manaja ya ce, "Me zai hana ranki ya daɗe?" Nusaiba ta yi murmushi a zuciyarta ta ce, "Wai ranki ya daɗe. Lallai ma manaja an iya ladabin dole." Ta ƙara yin murmushi da jin sabon sunan da yallaɓai ya kira ta da shi. Tare da a ofis ɗin yana faɗa mata shirin nan nasu na Freedom Taku ce ya samu karɓuwa. Masu sauraro suna roƙon ta ci gaba da yi musu shirin don Allah. Nusaiba ta kalli manaja ta ce, "To yallaɓai, ni kaɗai zan dinga yi kenan?" Manaja ya ce, "Yadda kika tsara, ko za ku ci gaba da yi ne ke da yallaɓai, don na ga yanzu kun fi kusa," ya faɗa cike da zolaya. Waskewa Nusaiba ta yi ta ce, "A'a, ba zai yiwu ba, saboda shi aiki ya yi masa yawa, sai dai a nemo wani ko wata." Manaja ya ce, "Babu damuwa, zuwa gobe za ki ji komai." Sallama ta yi masa ta fice, shi ko ya bi ta da kallo yadda ta zama wata babbar yarinya. Duk inda ta wuce kallonta ake yi, ana gaisawa da ita, ana mata fatan alkhairi. A ranta kuwa daɗi take ji. A fili ta ce, "Ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan kol ya ci riba wallahi." Ta faɗa tana murmushi ita kaɗai. Can ma ofis ɗinsu haka aka yi ta mata surutu. Ga wani sabon girmamawa da ake yi mata duk inda ta gilma. Ita ko kanta na fashewa irin kowa yana son magana da ita. A yau shirinta na Muma 'ya'ya ne kai tsaye ta yi shi, wanda aka buɗe layin waya. Haka mutane suka yi mata fatan alkhairi da fatan nasara a rayuwa. Ranar farin cikin da Nusaiba ta tsinci kanta ba zai iya misaltuwa ba. Sai ƙarfe 6 a sannan ta tashi daga aiki. Tare suka fita da Rahama ta ajiye ta a hanya. Ko da ta koma gida Ammi ba ta nan, tana asibiti. Gidanta ta wuce suka gaisa da Sallau ya mata barka da dawowa. Amma bai faɗa mata zuwan Saude ba. A gaje take, wanka kawai ta yi ta je kicin ta ɗauko sauran furanta da Musti ya siyo mata ta sha. Ta zo falo ta zauna a kan kujera tana kallon wani series hankalinta a kwance. Kin sati guda sunan Nusaiba ya fantsama a jihar Kano. Domin shirinsu na Freedom Taku ce ya dawo da ƙarfinsa. Sau biyu ake yi a sati, kuma tare da abokin aikinta Nura Dabo, wanda a da ma'aikaci ne a Liberty Radio da ke Kaduna ya dawo garin Kano Freedom. Tare suke gabatar da shirin. Ga kuma shirinta na Muma 'ya'ya ne da ya samu karɓuwa fiye da zatanta. Wanda a yanzu ma an ƙara musu lokaci ya koma minti 30 saɓanin 15 saboda yadda shirin ya karɓu a gun jama'a. Ammi ta siya mata wata tamfatsetsiyar waya wadda da shi suke waya da innarta kullum tana jin halin da take ciki. Duk da ba ta gaya mata, amma wayar da suke yi kaɗai ya ishe ta, sabida hakan yana sanya ta nishaɗi. To, lokaci dai tafiya yake ta ƙara yi. Gashi har Nazir ya shafe sati 5 ko ɗuriyarsa babu wanda ya sake ji.
Kullum suka yi waya da Abba sai ya yanka masa ƙarya ya ce aiki ne ya yi masa yawa. Kuma nunawa yake yana yin waya da Nusaiba. Ita ma ta iya duniyanci, sai ta ce wasu Ammi yana gaishe su, su kuwa su yi ta jin daɗi. Musti ne kawai ya san komai, saboda ya fi kowa sanin waye Nazir, musamman idan ya ce baya son abu. Inna Zainaba tun da dukiyarta ta dawo hannunta, Alhaji Hassan Kanzil bai ce mata ba, kuma ita ma bata ce masa komai ba. Ita da wata ƙawarta Hajiya Kilishi suka yi magana akan za ta dinga zuwa Dubai saro kaya domin ta fara kasuwanci. Kwata-kwata shi ba shi ma da labari, har sai da visa ta fito take faɗa masa. Saboda tsabar takaici a dawo lafiya kawai ya yi mata, don ba zai iya hana ta ta hannu ba. Sai da ta shafe sati sannan ta dawo da niƙi-niƙin kaya, wanda da farko kaman abin arziki Hajiya Kilishi ta kawo ƙawayenta 'yan duniya suka jide kaya bashi. Sannan ita kanta Kilishin a can Dubai ɗin sai da ta ranci ₦400,000 a gunta. Jidda kuwa ciwon so ne ya kama ta haikam akan Nazir. Dan ta ana ɗaukar abin da wasa ya zo ya wuce tunaninsu. Wani ciwo da ta yi har jininta sai da ya hau. A da Inna Zainaba ta yi alkawarin fita daga sha'anin yaya da 'ya'yansa gaba ɗaya. Amma kuma saboda 'yarta dole ne ta je ta yi masa magana ta ƙarshe. Idan ya duba Allah ya kuma dubi zumuncin su to. Idan kuma bai duba ba shikenan. Ita kan ta yi iya bakin ƙoƙarinta. Yau ta kama weekend ce ba a je aiki ba. Sai wajen ƙarfe 2 sannan Nusaiba ta tashi daga barci. Sanye take da wata riga pink wacce iyakar ta gwiwarta. Ga kan nan nata an yarfa mata wasu ƙananan kitso wanda suka kwanto bayanta. Tana yi tana gyarawa. Slippers ɗinta kawai ta zuro tana hamma ta nufo falon. Saboda tsabar yunwar da take ji, kicin ta nufa kai tsaye. Ta buɗe fridge ta ɗauko ruwa ta sha. Sannan ta kunna gas ta ɗora ruwan zafi ta tafasa, sannan ta juya shi a cikin flask. Sannan ta fasa ƙwai guda huɗu ta soya ta sanya a plate. Cikin azama ta fito daga kicin ɗin ta nufo falo cikin rawar jiki, ko kallon gabanta ba ta yi saboda tsabar yunwar da take ji. Kan ɗaya daga cikin kujerun ta yi wa kanta mazauni, ta ɗora plate ɗin akan cinyarta ta fara cin ƙwan tana haɗawa da ruwan tea ɗin da ke hannunta. Ta yi nisa a cin abincin nata ne daga cikin faskeken tibin bango wanda ya kusa cika rabin ɗakin ta hangi kamar mutum a zaune akan kujera yana fuskantar ta. Sanin ita kaɗai ce a gidan ya sa ta share, amma sai ta ƙara kallo, ta ga fa tabbas mutum ne a zaune a wurin. Kallon gurin ta sake yi da sauri, aiko ta ci karo da mutum kwance a kan kujera, ya miƙe. Ya miƙe fararen ƙafafunsa masu cike da gargasa, kuma sanye yake da wani baƙin wando da farar riga a jikinsa. Ya sanya hannu ya tallafi kansa, ma'ana ya yi filo da su, idanunsa a lumshe. Jikin Nusaiba ne ya fara kyarma, plate ɗin ƙwan ya faɗi daga jikinta. Kofin da ke hannunta ya faɗi ƙasa ya fashe, sannan ta sa hannu ta rufe bakinta tana shirin saka ihu. Cikin ƙarfin hali take maimaita, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," cikin rawar jiki. Amma ko gizau bai yi ba, ita tunaninta aljani ne ya zo mata a siffar Nazir. Shi yasa da ta ga ko motsi baya yi, ta tashi da gudu ta shige ɗaki ta banko ƙofar sannan ta saka kuka. Nazir da yake kwance tun fitowarta yana kallonta. A ransa yake mamakin kalli yadda yarinyar nan ta waye. Jibiyar da take yawo a cikin gida, lallai an samu guri. Har shiga kicin ɗin da ta yi da fitowarta da kuma tsoratar da ta yi duk akan idonsa ne. Sai da ta shiga ɗaki sannan ya gyara kwanciya, a ransa yana faɗin ‘yar ƙauye kawai. Ita kuwa Nusaiba bayan ta gama rawar jikin nata, ta sake buɗe ƙofa ta leƙo, duk da haka sake ganinsa ta yi. Amma kuma sai a yanzu ta lura da ƙafarsa irin ta mutane ce. Wata zuciyar ta ce, ke ƙila fa shi ne, tunda kin san in zai dawo ba sani zaki ba. Gyaɗa kai ta yi ta silalo ta zo har tsakiyar falon tana kallonsa. Shiko yana kallonta ta gefen ido. So take ta tabbatar da shi ne ɗin ko kuwa ba shi ba ne. Tana nan tsaye ta ji muryarsa a cikin sanyi ya ce, "Kar ki ƙara kallo na." Da sauri ta juya ko waige ba ta ƙara yi ba ta shige ɗaki, hankalinta a kwance tunda ta tabbatar da shi ɗin ne. Shi ko mamaki yake yadda yarinya ƙarama ta iya ƙarewa namiji kallo haka kamar wata mayya. Tunda ta shiga ɗaki ko leƙowa ba ta ƙara yi ba. Shi ko Nazir da ya yi wa Kano shigar safe, ganin weekend ne ya sa bai shiga ɓangaren su Ammi ba ya shigo nan. Yau kawai ya ji yana ra'ayin zama a falo a karo na farko. Sai bayan sallah sannan ta fito falon babu kowa, alamun ya tashi kenan. Gyara gurin da glass ɗin nan ya fashe ta yi, sannan ta faɗa kicin ta fara girki. Tuwon semo ta tuƙa musu da miyar ɗanyen kuɓewa wanda aka murje tsokar kaji a ciki aka markaɗe. Sannan ta haɗa musu kunun aya, ta sanya masa ƙanƙara don ya yi sanyi.
A cikin wasu manyan kula ta jera tuwon, sannan ta sanya a cikin wani babban kwando. Wanka ta faɗa a gurguje ta fito ta shirya cikin wata doguwar rigar shadda wacce ta karɓi jikinta sosai. Ba ta yi wani make-up ba, hoda kawai ta sanya, ta yafa wani farin mayafinta, sannan ta sanya wani flat shoe. Ta kinkimi kwandon ta fice. Gaisawa suka yi da Sallau mai gadi, sannan ta fice zuwa gidan su Ammi. Tana sallama a cikin falon ta iske Ammi zaune a kan kujera. Gefenta kuma Nazir ne yana kishingiɗe, idanunsa a lumshe kamar mai bacci. Da sauri Ammi ta miƙe ta taro ta tana amsar kwandon tare da cewa, "Daughter, ke ce kike ɗaukar abu mai nauyi haka?" Ta faɗa tana sauke kwandon. Nusaiba ta ce, "Ammi, abin da kike so fa na yi miki." Ammi ta washe baki tana faɗin, "Aiko na gode sosai daughter. Allah ya yi miki albarka." Nusaiba ta amsa da amin. Tare suka kama suka kai kicin, sannan suka dawo falon. Nusaiba tana kallon Nazir ta taɓe baki ta ce, "Kai, wannan mutum akwai lalaci, mutum kullum a kwance." Ita ma kan ɗaya daga cikin kujerun ta haye ta jawo remote tana sarrafa talabijin. Ammi ta zo ta zauna suna hira jefi-jefi. Cikin hirar ne Ammi ta ce, "Daughter, kin ga yadda shirye-shiryenki ya samu karɓuwa kuwa?" Ta faɗa tana kallonta. Nusaiba ta mai da hankalinta kan Ammi sannan ta ce, "Da gaske Ammi?" Ta faɗa tana bayyana murnarta a fili. Ammi ta gyara zama ta ce, "Wallahi baki ga yadda ake zancen ki a asibitinmu ba. Mutane suna matuƙar jin daɗin shirye-shiryenki, musamman ma mu ma 'ya'ya ne." Nusaiba ta washe baki. Ammi ta ci gaba da cewa, "Kin ga wata doctor ta asibitinmu, wallahi tana son ki sosai. Ta ce kina matuƙar burge ta." Nusaiba ta yi dariya ta ce, "Kai Ammi, wai duk kina ji?" Ammi ta ce, "Ita ce take faɗa min ma, ai ta san ke matar Nazir ce, ta zo bikin ku ai." Nusaiba ta ce, "Allah sarki." Ammi ta ce, "Ni ma zan fara saurara ai insha Allah." Duk hirar da suke yi a kunnen Nazir, takaici ya kusa kashe shi. Wai har yaushe yarinyar nan ta waye da har ta yi suna a gari har ana zuzuta ta ana labarinta? Abin ban haushi ita kuma Ammi har da wani bada labari tana dariya. Gaba ɗaya yana zaune amma kamar ya yi kuka saboda tsabar haushi. Miƙewa ya yi tare da sakin tsaki ya nufi hanyar ɗakin Ammi yana wani tafiyar taƙama. Ammi da Nusaiba suka bi shi da kallo. Ammi ta ce, "Kai kuma kai da wa? Kai da baka raina abin jin haushi?" Ko kallon su bai yi ba ya wuce ciki. Kan gadon Ammi ya ɗane yana ƙunƙuni, wai duk sun hana shi hutawa da shirman surutunsu. Tuwon da Nusaiba ta yau shi suka haɗu suka yi dinner har da kawo da anti. Abba ma ya ci tuwon sosai, shi da kawu suna ta faman santi. Ammi kuwa sai da ta rage na gobe da safe wai za ta ɗumama. Musti kuwa kunun aya ya ɗiba ya tafi da shi yana ta sha abinsa. Shi ko Nazir da ya fita sallar isha daga can gida ya wuce, ko sake dawowa bai yi ba. Sanin hali ya sa babu wanda ya neme shi. Sai wajen ƙarfe 10 kowa ya nufi ɓangarensa. Musti ne ya raka Nusaiba har gida sannan ya dawo. Wanka kawai ta yi ta bi lafiyar gado hankalinta kwance. To haka wannan weekend ɗin ya ƙare. Tsakaninta da Nazir gaisuwa ce kawai, wanda ba koyaushe yake amsa mata ba sai ya ga dama. Wani lokacin ita ma ba kasafai take gaishe shi ba. Yanzu gaba ɗaya ba ta jin tsoronsa. Zamanta take yi abinta a falo sai dai idan shi ya tashi ya shige ciki. Ita kam ko a jikinta. Abinci kuwa kullum sai ta girka ta ajiye a kan dining, amma ko kallo bai ishe shi ba. Sai dai idan gari ya waye a zubar. Shi yasa ta kama kanta sai ta ga dama take girkawa da shi. A haka suke, sai ya yi tafiyarsa, idan ya dawo su ci gaba da zama a haka babu ruwan kowa da kowa. Ɓangaren aikinta kuwa sai dai mu ce masha Allah, domin kaf garin Kano an san wace ce Nusaiba Sadiq Bunza, saboda tsabar jajircewarta akan aikinta. Ita kanta Freedom ta jawo musu masoya. Text kuwa har gajiya take yi, saboda yadda mutane suke nuna mata so da ƙauna kuma suke yi mata fatan alkhairi. To, kun san abin da Hausawa ke cewa jiki da jini. Haka ce ta faru da Nazir. Domin satin da ya koma zazzaɓi da amai ne suka kama shi, har sai da aka yi masa ƙarin ruwa. Ƙarfin hali kawai yake yi, Bash ne ya dinga kula da shi, tunda ya hana a kira gida a faɗa. To, ya ɗan ji sauƙi har satin ya wuce bai zo gida ba, sai sati na gaba, wanda tun a mota zazzaɓi ya ƙara rufe shi, zuciyarsa na tashi. Shi ya sa daga Nusaiban har su Ammi babu wanda ya san dawowarsa. Yana shigowa ya haye sama ya kwanta a tsakiyar falonsa ya zube yana ta faman kwara amai cikin wahala da ciwo. Nusaiba da ke cikin kicin ta ji shigowar mutum cikin falon, kuma ko da ta leƙo babu kowa. Kawai sai ta koma ta ci gaba da aikinta. Fanke take yi saboda tunda ta tashi da safe ta ji shi take sha'awa.
Shi yasa bayan ta tashi ta kwaɓa shi, shi ne fa take soyawa har yanzu ta kammala. Ta zubo a cikin plate, ta haɗo da Maltina, ta zo ta zauna a falo. Hankalinta na kallon TV, tana cin fankenta, amma sai ji ta yi kamar kakarin amai take jiyowa. Tun tana ɗaukar abin wasa ne har ta ji abin na ƙara yawa. Zumbur ta miƙe tana raba ido. A'a, kakari take ji fa. A da tsorata ta fara yi, amma daga baya sai ta fara ji kamar daga saman Nazir ne take jin abin. Tana tsaye a tsakiyar falon tana raba ido. To in daga samansa ne, ai baya nan. To wane ne? Bata gama zancen zucin ba ta ji abin ya ƙara yawa. Ai da hanzari ta fara haurawa step ɗin babu tsoro ko kaɗan a ranta. Ƙwanƙwasa ƙofar falon ta hauyi da hanzari, amma sai kawai ƙofar ta wangale, ma'ana a buɗe dama take. Ko da ta shiga falon bata gan shi ba har ta nufi bedroom ɗin. Kawai sai ta ji nishi a bayanta. Tana juyawa ta ga Nazir kwance cikin amai, sai faman nishi yake kamar numfashinsa zai ɗauke. Cikin wani firgici da tsoro ta nufi inda yake tana faɗin, "Na shiga uku. Ya Nazir," ta faɗa tana durƙusawa kusa da shi. Duk da aman da ya yi haka ta tarairayo shi ta ɗora shi akan cinyarta tana taɓa wuyansa. Ta ji wani mugun zafi. Ƙara yunƙurin aman yake, amma rashin babu komai a cikin nasa ya sa babu abin da ke fitowa. Nan da nan Nusaiba ta ji hawaye ya zubo mata lokaci ɗaya ya wanke mata fuska, saboda ita mutum ce mai tsananin tausayi. Ba ta so ta ga yaro yana ciwo ballantana babba. Yau ga Nazir duk jikinsa da matsayinsa yana kwance cikin ƙazanta. Lallai Allah kenan. Rasa yadda za ta yi da shi ta yi. Gashi ya ci kwikwiyo ta, ta kasa tashi. Gashi sun yi dama-dama a cikin amai. Da ƙyar ta miƙe ta riƙe masa hannu tana kallon yadda idanuwansa suka koma. Sai faman lamshe su yake yi. Hakika ya bata tsoro matuƙa. Ta sake shi da hanzari ta juya, amma sai tattausan hannunsa ta ji ya sake riƙe ta gam. Ta waigo da mamaki ta ga idanunsa a rufe yana wani wahalallen nishi. Cikin kuka ta riƙe nasa hannun ta ce, "Ammi, zan je na kirawo ya Nazir mu kai ka asibiti." Kin sakin ta yayi shi yasa ta koma ta zauna ta ɗora kansa akan cinyarta, ta ma rasa inda za ta saka kan nata. Gashi ba za ta iya ɗaukansa ba. Sun dare a haka, da ta ga babu sarki sai Allah, sai ta miƙe ta riƙe masa hannu tana faɗin, "Bari na taimaka maka ka koma kan gado, kaga kana cikin najasa fa." Bai iya ce mata komai ba, ta daddage ta riƙo shi da ƙyar domin ba za ta iya ba. Shi kansa bai da control ɗin jikinsa gaba ɗaya. Tallafo shi ta yi suka miƙe, ba su fi taku biyu ba ta ji kaman ana fusgarsu. Aiko tuni suka faɗa kan kujerar da ke kusa da su. Duk da Nazir na halin ciwo, duk abin da ke faruwa yana gani kuma yana ji, amma bai da wani halin hanawa saboda yadda aman ya galabaitar da shi. Sauran tashi ta yi tana gyara ɗan kwalinta da ke kanta, sannan ta sauka ƙasa, ta zo da abin shara da mofa ta hau gyara inda ya ɓata. Yana kallonta da limsassun idanunsa, amma cikin ransa mamakin yadda ko kaɗan bata nuna ƙyamatarta ba, tana ta faman aikin amansa. Tas ta goge aman ta yi mopping ɗin gurin ya zama tsaf-tsaf. Fita ta sake yi sannan ta dawo. Ta tsaya a gabansa ta ce, "Amma kayan jikinka sun ɓaci," ta faɗa tana kallonsa. Shi kam ko motsawa bai yi ba. Sai ta ƙarasa ta jawo ƙafarsa ta cire masa takalman da ke ƙafarsa, sannan ta tattara briefcase ɗinsa da wayoyinsa ta shigar masa da su bedroom ɗinsa. Karo na farko da ta taɓa shiga ɗakin. Komai tsaf-tsaf kamar mace, duk da ta san shi baya son ƙazanta, amma bata zata har cikin yana gyarawa ba. Nazir yana kwance, Nusaiba ta taimaka masa ta cire masa rigar jikinsa. Shiko duk da ba shi da lafiya, amma haushin kansa yake ji. Wai shi ne yau ya zauna yarinya ƙarama ke sarrafa shi yadda ta ga dama. Amma idan ya yi ƙoƙarin motsawa sai ya kasa. Kayan da ta cire masa ta shigar da su toilet ta jiƙa su a cikin bokiti, sannan ta zubo wani ruwan sanyi a wani ƙaramin baho. Ta zo ta zauna a ƙasa ta matso tawul ɗin da ke ciki ta hau shafa masa a jiki. Nazir ya buɗe jajayen idanuwansa lokaci ɗaya ya riƙe tawul ɗin yana kallonta. Cikin ƙarfin hali Nusaiba ta ce, "Jikinka ya yi zafi sosai. Hakan da zan maka shi zai sa ka ji daɗi." Bata jira abin da zai ce ba ta karɓi tawul ɗin ta ci gaba da mammatsa masa a jiki na tsawon lokaci har zafin ya sauka, sannan ta ƙyale shi. Kuma babu laifi ya ji daɗin jikin nasa. Komawa ban ɗakin ta yi ta zage ta wanke masa kayan da ya ɓata. Sannan ta wanke ban ɗakin tsaf. Ko da ta zo har ya samu bacci. Ajiyar zuciya ta sauke tana bin saukar numfashin nasa da ido. Duk da haka a cikin wahala yake. Ficewa ta yi tare da jawo masa ƙofar. Ta sanya hijabinta kawai ta fice zuwa gidan su Ammi.
Ko da ta shiga, su Mera kawai ta gani suna aiki a kicin. Ta tambaye su ina Ammi, suka ce mata ai yau Ammi bata fito ba. Zama ta yi akan kujera tana jiran fitowar Ammi. Ta daɗe a zaune har ƙarfe 12 ta gota, amma babu Ammi, babu labarinta. Can sai ga Musti ya fito yana hamma, alamun shi ma tashinsa kenan. Da mamaki yake kallon Nusaiba, sannan ya ƙaraso cikin muryar bacci ya ce, "Matar yaya, lafiya kuwa kike zaune ke kaɗai?" Ya faɗa cikin mamaki. Nusaiba da fuskar ta ke cikin damuwa ta ce, "Lafiya ƙalau, amma ya Nazir ne ya dawo ba shi da lafiya." Musti ne ya zaro ido ya ce, "Brother Nazir ɗin?" Ya faɗa cikin tsoro. Kan ta samu zarafin magana suka ji Ammi da ke fitowa daga ɗaki tana faɗin, "Wane ne kuma ba lafiya?" Musti ya kalle ta ya ce, "Ammi, wai kin ji brother ne ya dawo ba shi da lafiya." Cikin kaɗuwa Ammi ta ce, "Nazir ɗin yaushe ya dawo?" Ta faɗa tana kallon Nusaiba. Nusaiba kam ta rasa me za ta ce, kawai sai cewa ta yi, "Ai bai daɗe da dawowa ba. Shigowarsa kenan sai ya fara amai." Aikan ta rufe baki sai ga Musti da Ammi suna rigirgen fita. Nusaiba kuwa bin su kawai ta yi, da sassarfa suke tafiya, cikin hanzari suka haura saman. Inda ta bar shi a nan suka same shi yana barci, cikin tausayi suke bin sa da kallo. Musti ya ce, "Ammi, ni dai wallahi da wayona ban taɓa ganin brother ya yi ciwo ba." Ammi ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Gaskiya ni ma ko yana yaro bai da yawan ciwo. Ni ma dai ko da ya girma ban taɓa ganin ciwonsa ba," ta faɗa lokacin da take zaune a gefensa tana shafa kansa. Musti ya kalli Nusaiba ya ce, "Me ya sha ne?" Nusaiba ta ce, "Bai ci komai ba gaskiya." Waya ya fito da ita yana cewa Ammi, "Bari na kira Dr. Awwal ya zo ya duba shi." Ammi ta ce, "Yauwa, hakan ma ya fi." Kiransa ya yi sannan ya ce, "Gashi nan zuwa." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin White Blood.